بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan tasha, tashar Sunna TV, kicibis sai gashi Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mun ci karo da malamina, shehi malami Malam Kabiru Maru daga garin Gusau a tarayyar Najeriya. Yan uwa ɗaliban ilimi, na tabbata suna da labarin wannan malami in ma ba su san shi kai tsaye ba. Muna masa fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa dacewa, ya datar da shi kan dukkan lamuransa. Ina jin tsoron in faɗi abin da na sani ya zamto cewa na yi laifi, amma dai da fatan kuma za ku gane ina na dosa. Malam, da ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun sadu, na ci karo da kai kuma na roƙe ka ka amince. A yanzu haka a Najeriya, musamman a zaurukan zumunta, ana ta da wani zance cewa tun da bana ma ana tsammatawa a Asabar ta zamto ranar da za a yi Arfa. Zancen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana azumi ranar Arfa, ya hana azumi ranar Asabar. To gashi kuma falalar Arfa da azumin Arfa, yaya abin yake ne, malam?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Hakika akwai hadisi na da aka rawaito cewa manzon rahama sallallahu alaihi ya ce ba azumi na Asabar sai abin da an ka farlanta na farilla ko abin da ya zamanto na alwashi. Wannan hadisi malamai da daɗewa sun yi magana ga ingancinsa. Cikin magabata da suka da ba shi, Imamu Zuhuri ya da'afa wannan hadisa, shi hadisu basariyun, da kuma manyan malamai. Wasu kuma sun inganta shi kamar Tirmizi da wasu malamai. Sai dai abin da annan malamai suka ce hadisi mukhtalifun fi. To amma shi hadisin abin na Arfa hadisi ne sabit wanda babu kokonto a kan shi. Da haka kaga ana kaddamar da abin da yake tabbatacce da wanda an kai ja in ja ga ingancinsa, kuma wanda ga mafi yawan salaf sun da'afa hadisi na Basra ne. Sannan wasu suka ce, wanda ke wannan kauli shi ya bani sha'awa, cewa ko da mun ɗauka wancan hadisin na Basra cewa zai ɗauki haka ɗin, to ga abin da yake game gari yau da kullum ko wace Asabar, amma abin da ba rana aka kirdado ba, a'a, yinin da falalan lokaci, misali Arfa, ko yoshi ta fada, sawa'un cikin waɗannan makonni, Asabar, Lahadi, Litinin, to shi ake nema a yi saboda ladar ta tabbata. Mun zaura ma ya ce wanda ya yi azumin Arfa, Allah zai ba shi, zai karkare mai zunubin shi na shekarar ta wuce da mai zuwa. To wannan shi ne. Don haka sawa'un azumin Arfa ta haɗa Asabar ko a'a, to ba ka azumci Asabar ba ne, ka azumci ranar Arfa ne. Shi ne makasudi, ba makasuda Asabar ba. Da ko da hadisin zai abin, to fasararsa wanda ka kirda don yin azumi rana Asabar, amma kai azumin da kake kirdado yoma Arfa kaka kirdado, kaga akwai farik, akwai bambanci. To da haka ala kulli halin yin azumin nan, sawa'un inda ya faɗa Asabar, to kada mutum ya bari. Dama ce ga hadisi tabbatacce cikin Sahih Muslim cewa manzon rahama da Abi Katada na cewa duk wanda ya azumin Arfa, to azumin Arfa kaka nuhi kai, ba wai kana nihin azumin Asabar ba. In ma mun ɗauki wancan hadisi, kuma mun ji maganganun malamai akan saɓanin hadisi, kuma in mun ka ɗauki wannan fahimta, ina ga kuma ni gaskiya ita ni himaili a kai cewa yin azumin ran Arfa in ya kama ranar Asabar, to ba Asabar ce kaka kirdado ba, kana kirdadon ranar Arfa ne don waccan ladan. Wannan shine sani.
Saboda in na fahimci malam, Ni da masu sauraro mun fahimci cewa dama can shi hadisin azumin Asabar ɗin, haramcin azumin Asabar ɗin, akwai ja in ja tsakanin malamai Wasu na raunana shi, wasu na inganta shi.
Na'am. Ƙwarai, tun magabata manyan malaman hadisi.
Ba wai yanzu ba ne ba.
Ba yanzu ba, su Zuhuri su wa duk sun da a fashi.
Har tun Imam Zuhuri ma shekara dubu da wajen ɗari biyu malamin Malik.
Ƙwarai, Imamu Zuhuri wanga tabi'i. Ƙwarai, malamin Malik. Ƙwarai da gaske.
To sannan ko malam koda ya inganta ba, abin da ake nufi shine a keɓance Asabar ake nufi.
Ƙwarai. Na'am. Eh. Ƙwarai. Eh, ta hari kirdadon Asabar ɗin.
So malam, ba kamar ba Arfa ba kaɗai, yanzu misali da a ce ranar Ashura ko Tasu'a ta faɗo a Asabar.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai haka. Eh, ran Asabar za ka yi azumin don Tasuwa da Ashura.
Tasu'a da Ashura.
Eh.
To malam, yaya kuma wasu da suke cewa idan kana so ka yi azumin Arfa ranar Asabar ɗin, sai dai ka yi azumi ɗaya gabaninsa ko ɗaya bayansa, tunda dai ba za a ce bai yi bayansa ba yanzu, tunda bayansa ran sallah ne, ran sallah kuma ayyamu akalin ne wa shurbin.
To wannan an shara'anta abin da ba a sani ba ga shari'a. In dai Arfa kaka kirdado.
Eh,
Amma in ka ce ayyamu ashara wannan yayi.
eh, eh,
Misali tun da yanzu muna cikin shi har zuwa a hita yau tarwiya 8 ga wata.
eh,
Duk kaga ana azumi.
eh, bayan Arfa.
Amma dai ba yau Arfa ba ne. Kuma hadisin Arfa ya zo musamman cikin Sahih Muslim cewa ga ladar da a gare shi.
Yauwa, sannan malam, abin da ka faɗa mana mai mahimmanci da ni da masu sauraro ya kamata mu sani, ka faɗa mana malam tun farko cewa ai shi hadisin Arfa shi hadisi ne ingantacce nagartacce.
Ƙwarai, babu wani saɓani gare.
To ga ya wato mutum ba zai ƙyale abin da yake
Ƙwarai. Ƙwarai yake tabbatacce da wanda an kai saɓani a kansa ba. Ƙwarai da gaske.
To malam, mun gode da wannan takaitaccen jawabi da ka mana, da fatan masu bibiyan wannan tasha da kuke ta masa fatan alheri, a kun ji kuma kun karu, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya dai ya amsa mana aikin namu.
Ni ma ina godiya da aka bani. Amin, amin.
Ba jayayya ba ita ce abin da ake so, babban abin da ake so kyakkyawan niyya dan fatar Allah subhanahu wa ta'ala da wannan aiki.
Da aiki.
Sheikh Malam Kabiru Maru a Gusau, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.